Damuwa ta kashi na 36. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaya, don girman Allah ka daina tuno abin da ya wuce. Kuma na rantse da Allah, Alhaji ciwon ajalin shi daga Allah ne, ba ni ce sanadi ba. Kuma da auren sa ya bar ni saboda ranar da muka rabu Aliyu ya roƙe shi mai da ni ɗaki na. Idan ko baka yarda baka kira sa Aliyun ka ji gaskiya. Eh, na sani ƙwarai, raina ne ya ɓaci. Sai na ga lamarin tamkar take miki baya ta yi. Yanzu dai ba tashin zance ba, ga yarki nan, ki ɗora daga inda kuka tsaya. In kin so ta gyaru ko dan aurenta na gaba ya yi ƙarko, in kuma baki so ba sai ta fitowa ana irga mata aure. Kunyar ki ba na ba, domin kafin a ambaci suna na an kira naki. Yaya, don Allah ka yi haƙuri, za mu gyara. Wannan ruwanku, ni dai shawara na baku. Duk wanda ya gyara kansa, kansa zai ma amfani ba wani ba. Dadi, wurin momi zan dawo wallahi. Idan kin gama ya raba ki da Asiya to mutuwa ce, don ba za ki dawo min gida ba ki ɓata yara ta tarbiyya ba. Su so mu kashe aurensu da ƙuruciyarsu. Daddy, please ka yafe min, duk Hajiya ce ta janyo komi. Baki yi min komi ba, shi yasa na ce mai raba ki da ita sai Allah. Kuma ko da wasa na jikin kwaso kayan kin dawo min gida, wallahi sai na sanya Aliyu yayi miki bugun da sai kin mance duniyar da kike ciki. Kuka ta fashe da shi ko a jikinsa ya fice ba tare da yayi wa Hajiya sallama ba. Hajiya, kin gani ko, sai da nace kada ki sanarwa da Daɗi domin ba zai goyi bayan lamarin ba. Tunda yanzu ya koma ɗaukan darasin karatun addini wurin munafikin malamin nan, Malam Isuhu. Zainab, ki bar ni na ji da abin da ya dame ni. Ba sake ɗaukan zunubi ba. Shikenan Hajiya, na barki, ni kuma damuwa yayi ajali na. Ki natsu Zainab, Habib ba shine autan maza ba, zaki samu wanda ya fi shi. Na rantse da girman Allah ba a wannan zamanin ba. Ina bazawaran zaki ce zan sami miji irin ba Habib bawan mace. Wallahi Hajiya, ne kaɗai na san kalar nagartar Habib. Na yi wa kaina wayyo ni Zainab. Hajiya na ta kai ni ta baro ni, gashi ta kasa samun min mafita. Da sauri Hajiya ta isa wurinta ta kulle mata baki tana jin salati, jin yadda Zainab ta ware murya tamkar mai taɓin ƙwaƙwalwa. Na shiga uku Zainab, ko dai Habib ɗin nan maye ne? Ke ce mai, sai kuma ta kasa ƙarasawa. Faɗa mana Zainab, ya kika yi shiru? Ni ce mayyar ko? Girgiza kai ta tare da cewa ki haƙuri Hajiya na, amma don girman Allah ki samo min mafita. Ba da ita Zainab, don baki alƙalami ya gama bushewa, sai dai mai fata samun wani wanda ya fi Habib ɗin. Na ce miki babu sauran irin shi a duniya. Zainab, ban son shirme fa. Hajiya, na rantse sai na koma gidan Habib, komi na ko da komi na zai ƙare ni. Domin yanzu babbar damuwa ta rayuwa na har abada da uban ƴata. To ta yaya zaki koma da saki uku? Aure nawa aka koma da saki uku? Ban taɓa ji ba. Ni na ji, sannan a kaina zaki so mu ji daga nan, domin tuburewa zan yi nace saki biyu yayi min. Kin ga ko ya ki ko ya so sai ya maida ni, ko dan yar shi kada ta yi zaman agolanci a gidan wani. Na shiga uku yau, na gama ganin abin da ya fi ƙarfi na. Anya Zainab rasu ke kuwa? Ko da kin yi gamo ne? Hajiya, lafiya ta ƙalau nake, kawai na amince bakin Aliyu ne ya kama ni, kuma ba zan yafe masa ba. Ban son shirman nan, kin ji ko? Maza ki tashi ki wanka ki zo mu zauna domin samun mafita. Domin na fahimci lamarin ki sai na miƙe tsaye. Yauwa, bari in zo mu fantsama malamai domin a danne min bakin sa. In na ambata masa saki biyu, in ambata masa saki biyu ya mun, ya ce kuma ya amince ba ja in ja. Na ji, tafi kiyo, ina jiran ki. Yauwa Hajiya na. Ta shige toilet, Hajiya ta zabga tagumi cikin cewa o ni yasu na jagoranci tashin hankali da kaina. Ya Allah ka min sauƙi, domin Zainab na dab da sanya min hawan jini. Wannan kenan. To a can Borno kuwa, tunda Anti Nafisa ta isa ta ga ciwon Unkul da sauƙi, sai ta ki zauna ta bashi kulawar da ya dace. Fanta ta bari da kula da dukkan abin da yake son ci da sha. Hakan ya bawa kakansu nazarin kada zaman haƙurin da Unkul ke yi da Nafisa. Ranar da suka kwana biyu da zuwa, ya kira Fanta suka zauna, ya ta tambayar ta zaman gidan auren Nafisa. Ita kam ta buɗe ciki ta sanar da shi tun daga A har zuwa Z, domin burin ta aiwa 'yar uwarta faɗa ta gyara halinta tun kafin Didi ta shigo gidan. Dan a kullum addu'a ta gidan Unkul ya gyaru kafin Amina da ta shigo. Idan haka Nafisa ta take gudanar da rayuwarta, lalle Muhammadu ya samu mai kula da shi tare da dukiyarsa. Kaka, insha Allah ya kusa samu, domin akwai yarinyar da yake so, ƙawata ce, tana da hankali ga tarin ilimi ta kowane side. To masha Allah, zan zauna da shi sannan na nemi Alhaji Kabir, saboda shi ma yana da sakaci akan halin da Nafisa ke ciki. Kaka, Daɗi baya da masaniya saboda ba girman shi ba ne ba zuwa gidan ɗansa yin shari'a. Abu mafi inganci shine idan sun kai masa ƙara ya zauna da su ya ji na bakin kowa kafin ya yanke hukunci. To Unkul bai cikin mazan da ke kai ƙarar iyalinsa, ita kuma bata kulla alaƙar arziki da dangin nashi ba, balle wani ya hango kuranta har ya sanar da Daɗi. Ni ce ke tsakanin su, kaga ba zan ɗauki zancen 'yar uwata na kai gidan mijinta ba ko?
Hakika kin yi gaskiya Fadimatu, Allah ya miki albarka. Amin. Yaushe za ki kammala karatun? Jarabawar ƙarshe za mu yi cikin ƙarshen shekarar nan. Da kyau, karatun ba wuya. Kaka kenan, ai ya fi komai wuya, kai dai ka ci gaba da mana addu'a samun nasara. To Allah ya yi jagora. Amin. Kar ki fasa kula da Muhammadu, kuma ban ce ki sanar da Nafisatu mun zauna da ke ba, insha Allah zan yi maganin lamarin. Ba da ita ce ta fita zakka ba, to da ni take zanta, sai ta zube gaban mijin nata tana ba shi haƙuri a lokacin da baki alƙalami ya riga ya bushe. Yauwa kaka, na tabbata lokacin za ta gane nasihar da muke mata na ta daina masifa da baƙin hali, domin ba ababen arziki ba ne ba. Ke dai ki zuba ido ki kallo Fadimatu, kafin ki tafi ki saka min lambar babanki. Kwanaki ya kira ni na manta ban adana ba. To kaka, ko dai na rubuta maka a takarda saboda na ga yayi mubajjal bai barin ka da wayoyi. Daga sun samu wata 2 zuwa 3 zai canja maka. Ki barin da ja'iri. Na ce ban san iskancin nan yaƙi, sai dai in waye gari na ga sabuwar waya duk ya biya sa na rasa lambobin mutane, sai dai duk wanda na nema ya ce min gashi, ni kuma bana son komi. Komi zan yi sai wani ya sani. Sai kakanmu mai ran ƙarfe, amsa naki yar buhu. Allah kaka, kai anti Nafisa ta gado a rigima. Gidanku na ce, maza fice ki bani wuri. Ban fita ba sai na ci farfesun kajin da tsohuwa za ban fita sai na ci farfesun kajin da tsohuwa za ta kawo maka. Ai kam zauna abinki Fatima, yanzu zai iso mu ci a kwano ɗaya. Ki damu albarka ko kiyaye tsufa mai kyawu kamar ni. Dariya sosai Fanta ke yi. Tsohon na ci gaba da janta cikin sigar wasan jika da kaka mai ilimi wanda babu rashin kunya a ciki. Sakon kulle ya shigo wayarta yasa ta yi sallama ta fice. Nafisa kam tsohuwar aminiyarta ta samu ta ɗauke mata hankali suka fantsama neman hanyar kawar da hankalin Unkul akan Dija. Duk da tana yin lamarin cikin ɗarɗarne saboda kada momanta ta gano, sannan ta ƙi bada imaninta baki ɗaya a lamarin domin ta san komai daren daɗewa asiri baya tasiri. Sai ta zauna ta yi nazari, sai ta zauna ta yi nazarin ta bari, sai kuma shaiɗan ya raya mata kada ta sake ta zauna da kishiya. Duk ta kwanta Unkul na sane kuma yana cike da mamakin yadda aka yi ta yadda da zugan ƙawaye wanda san ba sa gabanta. Shi yasa duk tsayin da take yi da take masa da danginsa yake mata uzuri da halinta ne sanja ta sai dai addu'a. Wannan kenan. To a ɓangaren su Hinda kuwa, iska hadarin ruwa ne ya taso ya turnuƙe ƙauyen jama'a. Jama'a ba sa ko ganin gaban sai faɗuwa suke tare da karo da juna. Cikin wanda suka shiga halin haɗula'in har da kaka iya, inda ta afka cikin rami. Tana ta zabga ihu ba wanda ya kula saboda kowa ta kansa yake. Zuwa can iskan ya lafa, ruwa ya balle tamkar da bakin ƙwarya. Saukar ruwan ya farko da su Asabe suka tashi cikin layi tamkar 'yan maye suka fice zauren suka faɗa cikin gari riƙe da hannun juna. Sun yi tafiyar mintoci 3 suka faɗi wani sabon barci ya ɗauke su. An sami kimanin awa 2 ana tsuga ruwan kafin ya lafa yayyafi ya biyo baya. Iya da ruwa ya naɗa wa duka da ƙyar ta samu ta fito daga ramin. Ta laɓe a cikin bishiyar dirmi, ganin ruwan ya lafa ta janyo ƙafarta zuwa gida, jikinta duk rauni ga ƙafarta babu lafiya ta gwabce. Cin karo da sihin da ta yi kwance cikin taɓo, sai imani ya shige ta, ta kira makwabcinta ya taimaka ya kawo su zaure, wanda har lokacin ba san inda kansu yake ba. Awa 4 maganin ke aiki ya saki mutum, yanzu sun samu kusan awa nawa kenan. Ni ba agogo na sani ba balle na gane lokacin, ga duhu ya shigo. To barin su zan yi a nan ko yaya? Oho mani, ni ma wasan zuciya ya kai ni ya baro ni. Bari in tafi na huta, in sun farka sa nemi inda dare ya musu, dan ni ma taimakon nake nema. Tana ambata ta bar wurin zuwa ciki tana ɗingishi ta samu Abulle zaune tana shan ɗumi hankalin ta kwance. Abulle, anya kina da imani kuwa? Iya san da dawa da fatan har kun gama magana da kullum. Mun samu kuɗin cin ƙosai da koko mai kauri. Uwa ki ke da kullum ja'irar banza kawai. To ban je ba kuma ba zan je ba domin tafiyar ba nasara da alama. Kalli jikina da kafana, na tabbata alamu ne na har da ni za a haɗa. Don haka gobe da safe za su kama gaban su. Ba ruwana da zalunci wanda ne a baya tsautsayi ne, ina cikin nadama. Kin tuba fa kenan? Eh, ta amsa mata a masife. Wannan kenan. To a ɓangaren baba kuwa, Usman duba min suka gani, wallahi sun mutu. Kalli bakin su ka gani, da fara ce ke fita, shikenan sun tafi lahira. Wayyo ni Abdulhadi, na ga ta kaina, ƴaƴana biyu sun mutu a lokaci ɗaya. Yi shiru yaya, a kai su asibiti a duba su. Ban wuri Usman ga halin da suke ciki. Baba ya mutu cikin tsawa, sai dai yana saka kafa a ɗaki ya arba da katon maciji ya fasa kai wanda bai gan shi a ɗazun ba. Wani wuntsulawa da ya faɗo jikinsu a wani sai da suka zube dukkansu a ƙasa warwas. Kafin ya ɗaga su, guguwa ta turnuƙe a gefen rijiya. Suka soma tari da iska, da iskan ya lafa suka tashi. Matan Usman da yaran gidan suka kewaye su suna kallo. Usmanu, amma Allah ya haɗa ka da ballagazan mata.
Allah ya haɗa ka da ballagazan mata, tana ganin manya a zuba saman turɓaya ta gayyato yara suna kallon mu, kai tur da halin sokanci. Matar Usman jin haka ta bar wurin cike da haushin sunayen da ya kira ta. Kufa ya daka yaran tsawa kafin kwabo sun watse a wurin. Usman, tafi ka kira Malam Habu ya zo ya cire macijin. Yaya, maciji a gidan? Ina, ba zan taɓa yiwu ba, zai taɓa yiwuwa ba, saboda na saka magani. Tun sanda ya razana Mansur yaron wurin Awwalu, hatta da kunama gidan ya fi ƙarfinta. Kai da Allah can matsa ka ban wuri da shiriritan tsibbinka wanda bai ƙara maka komai sai talauci. Yaya, wai me yasa kake yin haka ne? Usman, na ce ka tafi ka kira min Malam Habu ko? To, ya amsa tare da barin wurin. Kai kuma Awwalu, tafi ka kira Dr. Sama'ila ya duba min lafiyarsu. To baba, yana ganin saura shi kaɗai a bakin ɗakin ya zabura ya shige ɗakinsa yana jan addu'a wanda sai yanzu ambatarsa ta bijiro masa. Mai cin maciji dai ya gama duba da zai yi bai ga komai ba. Likita kuma ya tabbatar da mutuwar su Anas bisa saran maciji. Bayan an gabatar da sallar magariba aka yi musu sutura zuwa gidansu na gaskiya. Duk kuwa da yadda aka so a bar su zuwa gobe saboda mahaifinsu su gana da su. Baba ya bijire akan haka. Abin mamaki sai ga baba na share hawaye bayan an dawo daga kai su makabarta. Malam Kalla, sanar min da gaskiya, shin kai ne kai musu turan maciji ya kashe su koya abin yake? Saboda na ga macijin sihiri da idanuna ya kuma ɓace. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Malam Hadi, daga yau abokantakan mu ya zo ƙarshe. Tunda kana zargina da kisan kai, abin da kafi kowa sanin ba zan aikata ba, ko matarka aka da kace a kashe ta hanawa ne, balle 'ya'yan cikinka. Kai wallahi Malam Hadi baka yi ba sam. Nutsuwa Malam Kalla. Nutsu Malam Kalla, ka buga min ƙasa bayani ya fito mana. Ba zan yi ba, ka buga da kanka, ina kallon ka. Ka yi haƙuri amini na. Ba daɗin baki za ka yi ba, don haka ka ga tafiya na, kuma ba don gudun maganar jama'a ba da ba za ka gani a wurin zaman makokin nan ba. Sannan zargin da kake min na barka da Allah, shi zai bi min haƙƙina. Abin bai kai ga haka ba Malam Kalla, zauna mu fahimci juna don girman Allah. Kada ka kawo ƙarshen amincinmu na shekaru masu yawa. Na haɗa ka da girman mahaliccinmu, ka saurare ni. Komawa Malam Kalla ya zauna fuska a haɗe. Ni da kai mutuwa ce za ta raba mu. Ban jin hakan Malam Hadi, domin ayyukan ka zai sa mu raba jiha, don haka ka gyara tun kafin duniya ta gyara ka. Da ido baba kawai ke bin shi da kallo, domin ban jin maganganun aminin nasa na da muhallin zama a ƙirjin shi. Buga min ƙasa na ce amini na. Na ce kai da kanka. Na tuba da jimawa, ka san haka, domin ina son shiga aljanna a salama. Au, ni ne dan wuta kenan? A'a Malam Kalla, ka fahimce ni mana. Banda wannan nutsuwa, don haka kaga inda na nufa. In kaga dama ka duba lamarin da kanka, ba damuwa na ba ne ba. Ka duba min domin ka fi kowa sanin alƙalma Ibbo. Kada zance na ya fusata ka, na san kai ma wata rana zaka tuba. Malam Hadi, zan duba maka ne saboda ka fita daga wasuwasi wanda ya turo maciji ya kashe maka yayanka, amma ka sani wannan shine karo na ƙarshe da zan sake zama kana mulkata tamkar ubana. Ka yi haƙuri, yi abin da kai niyya, ina sauraron ka. Bayan kimanin mintoci 10 Malam Kalla ya dakata da abin da yake, ya dubi baba cikin murmushi ya ce, Alhamdulillah amini na, na ga bayanan komai, sai dai kash ba za ka ji mutuwar sarki a bakina ba. Sai dai in ce dara ta ci gida. Kai koma kan mashekiya kenan. Na barka lafiya, idan ka nutsu da jin abin da ya kashe maka ya'ya to ka bincika da kanka Malam Tubabbe. Har Malam Kalla ya fice, bakin da baba ya buɗe bai samu damar rufewa ba. Sallama da aka kwaɗa a zauren gidan ya sa shi dawowa hayyacinsa, ya amsa cikin rawar jiki, ya saba rigarsa ya fice a hanzari. Kukan karnuka da maguna yi wa su Hinda maraba. A sanda suka da hayyacinsu, shurewa kowa ya gefe ɗaya, jikinsa na zanzana ba tare da sanin ɗan uwansa na kusa da shi ba. Haka gari ya waye musu sannan suka ga junansu, suka miƙe cike da mamaki yadda kayan jikinsu ya koma duk laka. Iya tunaninsu sun tuno abin da ya kasa zaure. Zauren cikin gidan iya suka shiga, Abulle na ganin su ta nufo su da muciya tana an tayo musu a shari'a. Suka ƙi guduwa saboda halin tijaran nasu ya dawo muhallinsa. Ganin haka ta koma da baya tana ci gaba da tsine musu. Basu kula ta ba, suka roƙi iya ta nuna musu rijiya. Bayan sun wanke jikinsu da kayansu suka raɓe gefe daga su sai Shimu da Buje, su ma jiƙaƙƙu domin sun wanke su sun maida su jikinsu. Rana na ɗagawa jarabar Abulle yasa suka saka kayan haka nan. Bai gama bushewa ba suka yi wa iya sallama, ta raka su da addu'ar a sauka lafiya, domin da alama imani ya shige tun daren jiya kamar yadda ta sanar da jikar ta Abulle. A bakin kasuwar garin suka sayi koko da ƙosai suka sha da kuɗin Hinde wanda ta kulle a bakin zaninta. Allah bai nuna su Abulle ba, haka ita kanta ta manta da su, nan da har da su za ta zube wa bokan.
Suna shan koko, maza na kallon su, domin baƙon al'amari ne ganin mata na karyawa bakin kasuwa. Bayan sun gama suka tashi suna karewa kowa kallo cike da rashin mutunci. Sai da suka yi tafiya sosai sannan suka tari mashin, saboda kuɗin da ya rage musu ba zai kawo su gida ba. Shi yasa suka zaɓi rage tafiya. A bakin hanya ya ɗauke su saboda kunyar kada idan sani ya gansu su biyu saman mashin a matsayinsu na matan malami. Tafiya mai kakkiya suka soma wanda ya ɗauke su kusan awa 1.5, sannan suka iso gida a gajiye. Sai dai abin da idanun ya gane musu ya kori dukkan gajiyar da ke tare da su. A razana suka zube gaban baba da ke karɓan gaisuwa suna wani irin kuka mai ƙaraji tun kafin su ji wanda suka rasa, domin sun yi imani jinin su ne ya rasu tun da suka ga baba cikin tarin damuwa, yayin da Baba Usman ke cikin yanayi na kwanciyar hankali. Shine alamun da suka ƙara tabbatarwa da kansu rashin nasu ne. To nan za mu tsaya, sai ku.